Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci, Abdul Sa'ad ke magana. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku rinka yin wato analysis tare da amfani da wayoyinku na hannu. Duk da dai cewa wannan iPhone ce a hannuna, but da iPhone ɗin da Android duka platform ɗin Binance ɗaya ne, babu wani bambanci. Sannan kuma yawancin jama'a, abin da nake so ku lura shi ne, shi kamfani na Binance duk ɗaya yake da sauran kamfanuka kamar irin su KuCoin. Kar ku ce ba ku iya analysis a cikin Binance ba, ko ba ku iya analysis a KuCoin ba, ko kuma wata exchange kamar Hotbit, ko kuma wannan ku ce ko iya Binance ko iya analysis, duk ɗaya ne. In dai ka iya waɗannan candles ɗin da kuke gani a haka, duk su ne wato candles ɗin da ake analysis da su. Akwai wasu abubuwa da zan nuna muku, tunda recently na yi bidiyo akan kwamfuta, wanda wasu na san yawancin mutane sun fi analysis ne akan wato ainihin wato a waya. Shi yasa nace bari na nuna muku wasu abubuwa domin ku rinka fahimtar su yadda suke. Abin da nake so ku fara shi ne nan waya zai ɗauka zo nan waya, akwai wajen da aka rubuta indicators ɗin wannan option da na taɓa, wato nan gefen nan ka zo ka taɓa su akwai indicators a nan. To kun gani akwai RSI da MACD da sauransu da Bollinger Band ɗin nan. Wannan abin da zai faru a nan wajajen shine ai ba ma buƙatar shi. Idan kana buƙatar abin za ka iya ka bar shi, idan kuma baka buƙatar shi za ka iya ka ƙyale shi. So a nan idan muka bar shi ɗin ba wani abu ne da zai affect ɗin mu ko wani abu. Akwai settings, akwai abubuwa da komai. Kun ga wajen chart head ɗin nan, za ka iya zuwa ka mai da shi haka, ka yi zooming ɗin shi ko kuma ka yi wani abu ɗin shi inda za ku rinka yin duk wasu analysis. Sannan kuma wajen intervals ɗin shi, kun gani ai wannan shi ne, akwai line, akwai 1 minute, akwai 3 minute, akwai 40 minute. In ka ga dama da guda biyar ake sawa, sorry, idan ka ga dama za ka yi ka taɓa wannan, ma'ana ka cire shi one day, za ka mai da shi 3 day. So amma yanzu ba mu buƙatar, muna buƙatar one day, a 1 hour, akwai 15 minutes. 15 minutes ɗin ni ba ta da wani amfani a wajen I would rather na use ɗin shi. Wannan shine setup ɗin, ka riƙe wannan setup ɗin a kanka. So ya zama da cewa farko za mu rinka amfani da wato daga 30 minutes zuwa, in dai a crypto ne, ba mu magana forex a nan wajen. So in dai a crypto ne na fi amfani da 30 minutes, 1 hour, 4 hours, ba na amfani da 2 hours. Kun gani daga me ya fara? 30 minutes, 30 minutes, 1 hour, 4 hour, 1 day. Idan ka bashi aka kawai ya iya wadatar. Sai mu yi back. Idan muka yi back a nan, kun ga daga 30 minutes ne wajen ya fara. Before in ka duba a chart ɗina na baya, ya fara ne daga mene? Daga wato 15 minutes. So now abin da nake so ku gane shi ne, bayan ka zo ka taɓa nan akwai wajen drawing. In ka zo wajen drawing ɗin nan zai buɗe ma chart ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani ya canza shi zuwa haka. So zai buɗe shi kamar haka, inda za ka rinka amfani da duk wasu abubuwa na tools na wannan. In ka zo ka yi wannan ɗin shi, kun ga akwai wannan abin continuous drawing cancel. Kun ga wannan abu nan wanda idan ka zo ka taɓa shi haka zai rinka wato ainihin zoom ɗin abinka da sauransu. Ina fata kun fahimta. So kun ga yanayin da abin ya fara. Kun gani ana yana 42,000 inda ya koma a 49,000. So now ba ma buƙatar wannan analysis na wato drawing ɗin, zan mai da shi nan haka, ya dawo kan normal. Sannan dawo kun ga wajen setting ɗin akwai wajen indicator settings, kamar yadda na muku bayani a baya. Su waɗannan su ne indicators. Wani yakan so ya amfani da su, wani kuma yakan so ya ce ba zai yi amfani da su ba. So to me ba su da wani amfani akan inda zan nuna muku wato yadda ake amfani da trading, domin indicators sometimes yana kawai just showing ne na wato a yanayin market, ya nuna muku wasu abubuwa. Daga in zaka ciccire shi nan zaka zo ka taɓa, sai ka taɓa wannan kuma kun cire shi. In ka zo ka taɓa shi kamar yadda na taɓa shi haka, za ka zo ka rinka, in kana so ka cire shi, farko ka je wajen indicators, kun kamar wannan Bollinger Band ɗin, za ka zo ka taɓa shi haka, sai ka zo ka danna confirm. Za ku ga gashi nan na fara ciccire su. Sannan ka zo duk wani indicator da kake gani akwai shi a cikin wajen, yawancin sa yana cikin main ne ma, za ka taɓa shi haka, kun gani kamar haka. Sorry, ba ni saving ɗin shi ba ko, sai ka zo kai save. Kun gani ai na cire shi, abin da yake nan wannan line ai kun ga na cire shi ko. So wannan MACD ɗin ma to ni ba shi da wani amfani, shine MA ɗin nan, EMA shine MACD ɗin nan, wanda shine wannan EMA ɗin nan, kun gan shi. Sai ka zo ka tattaɓa shi haka, sai ka danna confirm. To kun gani na cire na ƙasan shi. Akwai wasu abubuwa ne a cikin shi da nake cire su wanda ba lallai ba ne ku gan su a halin yanzu. To wannan dama na riga na cire shi, na cire wannan. Sannan kuma wannan EMA ɗin shi ma na cire shi. Sai wannan sub abin da yake ƙasa kenan, wannan na sama ne abin da yake sama. To wannan MACD ɗin kuka ga gashi na zan cire shi ma ɗin gaba ɗaya, sai na danna confirm. Kun ga yanzu ai babu shi, chart ɗin ya nuna min plain. Abin da yasa nake nuna muku wannan strategy ɗin a lokacin da kuke wato a ainihin koyon strategy shi ku iya strategy duk inda kuka je, sai inda ka samu wata waya kaga kasuwa, za ka iya ka shiga market ɗinka. So.
A nan akwai abin da nake so nuna muku, which is very important. Kun ga, remember, muna kan 30 minutes, za mu dawo 1 hour. So kun ga abin da yake faruwa shine a nan. Kun ga wannan point ɗin, wato wannan wajen da aka rubuta 49,000 ɗin nan. Da Bitcoin ya zo wajajen, in nayi zooming ɗin shi ƙasa, za ku ga cewa wani point ne a wajen nan. Dan dai ban da tools da zan iya zana muku saman nan ne, amma kuma gashi nan zan yi muku shi da kwamfuta na domin ku a lokacin da nake editing wajen ku gani. Akwai wani point wato da wannan yake a 49,000 ɗin nan, kun gani point ɗin shine janyo faɗuwar wannan candles ɗin. Wannan bari na zoom ɗin shi na ga shi nuna muku shi ku gani. Kun ga wani candle gashi nan, to shine janyo dalilin da yasa ya karye a wajen yayi ƙasa, sannan ya dawo ya ringa ba mu bullish market. Kun ga wani waje nan which is for something 49,000. Kun gani ai point ne na taɓa wannan abu, point ne da yake nuna muku cewa Bitcoin a wannan wajen idan ya zo wajen nan ba zai ƙetare shi ba, sai ya yi reversal, sai ya yi baya. A irin wannan point na faɗa muku shine support and resistance. Dole ne ya zama da cewa kun koyi support and resistance sosai da sosai, wanda insha Allah zan zo in muku bidiyoyi na musamman akan support and resistance da yadda za ku rinka gane su, da yadda za ku rinka trading tare da su. So da in na lura da irin wannan abu ne, zooming chart ɗina, na gane cewa target ɗin Bitcoin for now yana targeting ya tafi zuwa 50,000 US dollars for now. So abin da yake buƙata shine breaking 49,000. Idan ya breaking 49,000, 200 ba abin da zai tare shi face sai ya je 50,000 US dollar, wanda idan ya 50,000 dollar nan ma akwai fama, which is shine retest, ko da candle zai fita dogo ya zuwa sama. Kun ga currently muna 49,000. So idan har ya tafi yayi dogo zuwa sama, Bitcoin zai ƙara karyowa daga 50 ɗin nan ya dawo down to at least wato 49,500 ko 49,400. Idan ya dawo daga nan za mu ƙara iskan Bitcoin zuwa 55,000 US dollar, wanda idan mun yi zoom ɗin shi ne za ku iya ku gane. Amma wannan based on chart ne da waya, saboda na fi iya yin chart akan kwamfuta, amma kowanne na samu zan iya yin trading cryptocurrency. So insha Allah ana zan dakata dole nake cewa sai anjima, wato na happy trading and goodbye.